Ma'abota kasancewa tare da gidan talabijin na Tozali a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Najeriya da ɗumi-ɗuminta. Shirin da muke duba mu ɗauko muhimman batutuwa waɗanda suka ɗauki hankalin al'ummar ƙasa ko kuma suka taso. Wanda a cikin wannan shiri muka saba gayyato walau masana ko ƙwararru, inda muke kawo su daban-daban, muke kuma tattauna abubuwan da suka taso a wannan zaure a matsayin maudu'i. Duka dai a ƙoƙarin da muke na faɗakantarwa da ilmantar da al'ummar ƙasa dangane da muhimman batutuwan da suka taso domin ci gabanmu a matsayin al'umma da kuma ci gaban ƙasarmu baki ɗaya. A cikin shirin namu na yau za mu duba darussan azumi da yadda kuma ya kamata rayuwa ta kasance bayan azumin watan Ramadana. Wanda kuma yanzu haka mun samu nasarar gayyato ɗaya daga cikin manyan malamanmu na nan birnin tarayyar Abuja, mai ba da ilimi kuma da tarbiyya, kuma wato shugaban ko kuma na ce mataimakin sakatare na majalisar malamai na Abuja, kuma shine babban limami na masallacin Masjidus Sahaba da ke unguwar Maitama. Ba kowa ba ne, shine Imam Mujahid Amin bin Abdulrahman. A karamakallah, barkamu da kasancewa tare cikin wannan shiri. Masha Allah. To, jagoran shirin sunana Yusuf Yakubu Gabasawa. To, kamar yadda kuka sani masu kallo da sauraron mu, Allah ya kawo mu lokaci yayi an yi azumin watan Ramadana kwana 29, an kuma yi ƙaramar sallah, wanda yanzu haka yau tana ɗaya daga cikin rana ta uku ga ƙaramar sallah. To, yanzu ana dai ci gaba da shagulgula da bukukuwa na sallah a faɗin duniyar musulmi. Akaramakalla, kafin mu zo kai tsaye ga batun sallah ɗin, menene azumi a matsayin ibada?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yan uwa masu sauraro masu karamci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kai tsaye daga wannan gidan TV mai albarka, wato Tozali, da kuma mai gabatarwa, wato shi ma malami ne mai bada tarbiyya, Malam Yusuf. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi albarka, kuma Allah ya ƙara sa albarka a wannan gidan TV.
Amin.
Muna addu'a kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara basira da hikima wato ga ainihin ma'aikata.
Amin, Sheikh.
Babu shakka wannan tambaya ne mai muhimmanci. Koma kenan daga farko, wato me yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya azumi da kuma matsayinsa. Babu shakka idan mun duba, Allah tabaraka wa ta'ala wato ya azurta mu da musulunci, sai ya ce wannan musuluncin tana tsaye ne akan ababe guda biyar. Waɗannan ababe masu daraja guda biyar, sai Allah ya ambaci azumi a cikinsu. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala a aya na 84 a cikin sura na biyu, wato Suratul Baqara, Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam", ya ku waɗanda kuka yi imani. Sai da Allah ya karrama mu, ya kira mu masu imani, sai ya ce ya tilasta mana wato azumi, kutiba. Kuma wannan kalman kutiba shine aka yi amfani da shi wajen farlanta yaƙi, aka ce kutiba alaikumul qital. Kaga ma'ana kenan azumi yana da wani irin special daraja, shi yasa aka ce kutiba, ba a ce furida ko wajaba ba. Sai aka ce kutiba alaikumus siyam, an ɗora muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, wato kamar yadda aka ɗora wa magabatanku, domin la'allakum tattaqun. Ɗaya daga cikin abin da azumi za a same shi idan an yi shine za a samu takawa da tsoron Allah. So kuma takawa da tsoron Allah shine ra'asu kullu shay, shine duk abin da zai jawo ka zuwa ga wato Allah tabaraka wa ta'ala. Wadda aya na 40 da aya na 13, sura na 49, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Wanda ya fi ku shine wato a wajen Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya fi ku tsoron Allah. So azumi ma'anarsa shine wato kamewa daga ci da sha da sha'awa da maganganun batsa da dukkanin shaidanci da makamannin haka. Duk mutum ya nisanci duk abin da Allah baya so, ya kusanci abin da Allah yake so, shine ma'anan azumi. Kuma shi azumi ba wanda ya san ladansa illa Allah tabaraka ta'ala ya san ladan da zai ba mu shi.
Na'am. To Sheikh, a matsayin yaya matsayin ibadun azumi kamar su ciyarwa, shayarwa, kyauta, sadaka, itikafi da sauransu?
Masha Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya watan azumi na Ramadan wata na tara ne a jerin gwanon watanni na addinin Allah, wadda ya zo a sura na 9 aya na 36, inna iddata shuhur. So ala ayyati halin, Azumi Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada mana shi saboda ya zamanto gina wato ainihin tarbiyyar mu, gyara mana halayen mu, ɗaukaka mu, kusantan mu da kusanto da mu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sa'annan kuma wato ɗaga darajojin mu. To azumi yana akwai ayyuka da dama wato wadda a cikin azumi ake so a yi su, duk da cewa sauran watanni ana so ka yi su, amma saboda tsammanin lada da kuma ruɓanya lada ɗin da wannan lokacin, kusan lokaci ne wadda yake wato aka fi buƙatuwa, aka fi jayuwa zuwa ga buƙata a cikinsu.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya nazari ya duba, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana wannan saboda a cikin hikimarsa. So don haka hatta aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kyauta da yake a cikin azumi, aka ce misali da zaka kwatanta shi da iska mai kaɗawa, to zaka tarar da Annabi yana riga iskan ɗin kaɗawa wajen ba da kyauta.
Na'am.
So saboda kuma samun falala da alkhairi da ke cikin azumi, domin daga zaran an ce maka azumi ya shigo, Malam Yusuf, to gaba ɗaya za a sanya mala'ika ya kira, mai kira zai kira ya ce ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri adbir, ya kai mai neman alkhairi, to gashi nan fa watan alkhairi gadan gadan ya zo, wadda in rubanya lada ne, in gafara ne, in wane ne, wato gaba ɗaya a cikin Ramadan Allah Tabaraka wa ta'ala yake wannan musamman kyauta ne na musamman Allah ya yi wa al'umma Annabi Muhammad, sai mu gode masa.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Allahu akbar.
So kuma ya kai mai sharri, ka sani wannan wata ba na sharri ba ne. Shi yasa zaka ga Malam Yusuf hatta ina irin yan gayu ɗin nan, waɗansu yan area boy, a'a yan tauri, duk zaka kalli mutum ya riƙe carbi yayi waye ko ba komai, ka kalli ya dawo masallaci saboda wata ne mai albarka.
Ƙwarai da gaske.
Eh, na'am.
Allahu akbar. To Sheikh, bayan azumin watan Ramadana na kwana 30 ko 29 kamar yadda ya saba zuwa, kuma a wannan lokaci Allah cikin ikonsa muna kyautata zaton cewa azumin za a yi shi 30, sai kuma ya kaddara 29 za a kammala.
Na'am. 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 20. Na'am.
To bayan wannan azumi mun san ibada ta gaba da shi shine kuma wani azumin guda shida, shi kuma wannan menene matsayinsa?
Na'am. Na'am. Jazakumullahu khairan. To ala ayati halin, kana magana akan sitta Shawwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya faɗa a hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari in the beginning, wato wane ne Abu Ayyub al-Ansari, don mu san, don in mun san shi za mu san muhimmancin magana. Abu Ayyub al-Ansari lokacin da manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, to shi yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya azurta a Madina da babban gida. So yana jin manzon Allah ya shigo kuwa, shi sai ya tattara iyalansa suka koma boys quarter, sai ya ce manzon Allah zai zauna a main house. So kaji Abu Ayyub al-Ansari abin da yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda tarihi ya maimaita kansa, shi ma wata rana zai zo aikin hajji wato ainihin Makka.
Na'am.
To sai Abdullahi dan Abbas yana shugaba a Makka yana da to da ya ji Abu Ayyub al-Ansari ya shigo da iyalansa, shi kuma sai ya tattara ya koma boys quarter, sai ya ce Abu Ayyub al-Ansari ya zauna a main house. Ya ce ya za a kai ce ka tuna abin da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to hai hadha bitilka.
Na'am. Allahu akbar.
So ala ayyati halin Abu Ayyub al-Ansari yake cewa manzon Allah ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama Ramadan, duk mutumin da Allah ya bashi ikon yayi azumin watan Ramadan, sa'annan wa atba'ahu bi sittin ko wa atba'ahu sittan min Shawwal, sai kuma yayi ƙoƙari yayi waɗansu azumuka guda shida a cikin Shawwal ya biyo Ramadan da su, to zalika kasiyami dahr, ya ce za a bashi lada kamar yayi wata 12 yana azumi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Saboda kowane hasana, kowane kyakkyawa guda ɗaya za a wato zaka Allah zai baka kamar kayi 10, zai baka lada 10 ko kuma ladan kayi wannan aikin sau 10.
Na'am.
Da haka in ka kwatanta kwanakin Ramadan, kwana na farko kaga daidai da kwana 10, kwana na biyu daidai da kwana 20, kwana na uku daidai da kwana 30. To inda zaka yi lissafi zaka kalli Ramadan yana daidai da wata 10. Sannan ka zo kai sitta Shawwal, wato kowane goma yana, kowane ɗaya yana daidai da 10, kowane ɗaya yana daidai da 10, kaga 10 sau 6 ya zamanto 60.
Na'am.
To kaga kamar kayi azumin shekara baki ɗaya.
60, na'am.
Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda sannan yana ɗaya daga cikin alama na ainihin karɓuwan azumin ka na Ramadan, cewa immediately wato sai ka bi da ainihin azumin sitta Shawwal.
Na'am. Na'am.
Wadda misali alhamdulillah fakhran, Muallim Yusuf, yau in na kai ina ga na kai na uku kenan. Idan da aka yi sallah abin nan Juma'a, to shikenan Asabar sai na ɗauki abin nan.
Akramakallah. Na'am.
Kaga Asabar, Lahadi, Litinin yau.
To wato dai malam shi ko da ana kammala Ramadan kowane lokaci za ka iya fara shi, walau da wuri ko a tsakiya ko kuma can ƙarshe.
Salamun. Yes. Exactly, exactly. Daidai. Insha Allah, insha Allah.
Na'am. To malam, wane darussa gaba ɗaya ya kamata ko kuma ake koya daga azumin watan Ramadan?
Jazakumullahu khairan. Wannan tambaya ne mai muhimmanci matuƙa, akramakallah. Ramadan wato yana nan kaman university ne, kuma yana nan kaman institution ne, kuma yana nan kaman wato training ground. Wato saboda a haɓakar da tarbiyya da halayya da ainihin wato nagarta na musulmi. A cikin wannan wata baki ɗaya, da mai kuɗi da talaka da mace da namiji da bako da ɗan gari da balarabe da kowa da kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya waɗansu ayyuka na nagarta. Misali, akwai shi kansa tauhidi, shi kansa azumin, akwai kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala wajen bauta, akwai salloli, shi yasa ma aka sa qiyamu Ramadan, aka sa qiyamu Lailatul Qadr, aka sa wato siyamu Ramadan ɗin da sauransu.
Na'am.
Sa'annan kuma akwai karatun Alqur'ani, akwai sauraron tafsirin karatun Alqur'ani, akwai darussa irin na hadisi ko na yau da gobe, safiya da maraice, ko kuma makamannin haka, waɗanda darussan da aka sa don a karantar da al'umma.
Na'am. Na'am.
A masu hadda da masu muraja'a da makamannin haka, musamman limamai da sauransu. Sa'annan kuma akwai koyon haƙuri, koyon kyauta, koyon alkhairi, koyon gaskiya, koyon nisantan shaitan, nisantan dukkanin hatta abin da yake na halal.
Na'am.
Matarka halaliyar ka ce, amma sai aka ce ka nisance ta da rana.
Na'am.
Sa'annan kuma ruwa da abinci da komai halal ne ka ci, amma sai aka ce nan ma ana training naka ka yi haƙuri for a while.
Da yunwa da ƙishirwa.
13 hours ko kuma 12 hours and a half ko wani abu mai kama da haka.
Na'am.
So akwai darussa da dama wanda yake kuma wannan duka yana nuna yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya gina mu ne kuma ya mana training kuma mu zamanto mutanen kirki. To domin wannan training din na Ramadan zai iya ɗaukan mu wata 11 masu zuwa.
Na'am.
Muna ɗabbaƙa shi a aikace. To shine ma'ana kenan bayan Ramadan ne ya kamata a ce abin da muka yi ai a educational system, Malam Yusuf, akwai abin da kuke kira three domains of abin nan, wato three domains.
Na'am. Na'am.
Akwai cognitive, akwai affective, akwai psychomotor.
Na'am.
So lokacin da kake karatu ko kake ɗaukar darasi ko kake ɗaukar lessons, mu ɗauka mu jingina da Ramadan.
Na'am.
Lokacin da muke cikin Ramadan to muna wato cognitive abin nan, wato domain, wato muna matsayin karatu, matsayin ɗalibai, matsayin masu ɗaukan karatu.
Na'am. Na'am.
Sannan da zaran an zo an yi sallah, to fa ranar sallar nan muna nuna cewa mun fa ɗauko waɗansu darussa fa daga cikin Ramadan. Shi yasa ma zaka gani a ƙarshen ma kwanaki 10 ƙarshe zaka ga ayyukan da suke ciki sun fi yawa akan ayyukan farko, saboda jikinka yanzu ya saba. An zo an sa maka tahajjud, an sa maka hadda zakatul fitr. To duka wannan kuma don ka zamanto wato a nuna kirkinka ne da imaninka, za ka yi wa Allah biyayya kuma za ka taimaki ɗan uwanka.
Na'am.
Ɗan abin da kake da shi aka ce ka raba da ɗan uwanka. A nan akwai abubuwa kamar haka. Na farko ana so a ga imaninka ga Allah. Idan Allah ya ce maka yi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka yi, za ka yi.
Na'am.
Na biyu, ɗan uwanka nan da bayi da shi, shin za ka iya tausaya masa ka taimaka masa?
Na'am.
Sa'an nan abu na uku, wato zai zamanto kai kanka wato wani haƙƙi ne wanda yake ka fitar wanda kake jin daɗin cewa ka ba ɗan uwanka, da kuma sauran dai ababen da za su iya biyowa baya saboda wato hikimomin da ke ciki.
Na'am. Na'am.
So a ranar sallah muna nuna cewa kenan mun ɗauki darussan nan. To kaga we are affected with something kenan.
Na'am.
Mun ɗauki darussa.
Na'am.
To shi kenan bayan Ramadan kuma sai mu je matsayi na psychomotor, shine mu riƙa yaɗawa. Mu yaɗa ga 'ya'yanmu, matanmu, abokan arziki da sauransu, makwabta da sauransu.
Na'am. Maƙwabta. Na'am.
Kamar yanzu yadda kake yaɗa wannan alherin, kaga darussan Ramadan ɗin kace a zo a karantar da al'umma, a gaya ma al'umma abin da ke ciki, kaga kayi ƙoƙarin ka kai yanzu a bayan Ramadan ɗin kana applying abubuwan da duka ɗauka kana applying.
Na'am, akramakallah.
Jazakumullah.
Sheikh, akwai wani yanayi da zaka ga wanda yake da ɗaure kai da ban takaici.
Na'am.
Zaka ga lokacin ibadar azumin watan Ramadan ana ta tururuwa da jerin gwano wajen zuwa ga masallatai da kuma ayyukan alkhairi.
Na'am. Na'am.
Wanda yake kuma wannan darussa da ake koya na wannan ayyuka na alkhairi da ake yin su a lokutan Ramadan, a sauran watanni ma ya halatta a yi su.
Na'am.
Amma za ka ga Ramadan yana fita duk ayyukan alkhairi sun tsaya cak, da kuma ayyukan ɓarna, zunubai da kurakurai da kuma baɗala da sauransu za ka ga sun ci gaba ga wasu mutanen.
Na'am. Na'am.
Me ke jawo wannan, kuma wani jan hankali ko kira ga al'umma domin su rayuwarsu ta ɗore akan wannan darussa da ake koya a watan Ramadan?
Allah ya ma albarka Muallim Yusuf da wannan dama da ka bani saboda wato mu bayyana abin da yake alkhairi wato ga al'umma musulmi.
Amin summa amin. Na'am.
Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala saka da alkhairi kuma Allah sa gama lafiya.
Amin summa amin. Amin Sheikh, muna godiya.
Babu shakka nakan wato ainihin ba da wannan misali, ina so kuma musulmi yan uwa bayin Allah Wato yan uwana musulmi su sa wannan a cikin kwakwalensu kuma su yi tadabburin sa matuƙa. A shedan da ya nazari ga ainihin fararen fata ko Larabawa ko Turawa, sai ya kalli ta wani hanya ne zai bi ya yi deceiving ɗinsu. Da ya duba ya kalli mutane ne masu irin tausayi, masu kyauta, masu wato ainihin damuwa da damuwan wani. Sai ce to ya ce to ku je a haka, amma sai ya duba suna da rauni wajen ibada.
Jin ƙai.
To sai ya sanya musu rauni na ƙarshe wajen ibada. Sai ka ga Bature ko Balarabe zai taimaka wa maraya, zai taimaka wa widow, zai taimaka maka, zai maka gaskiya, amma zo kai ibada sai gagara.
Wayo.
Sai shaidan ya deceiving nasu, ba ruwansu da Allah, amma sun damu da ɗan adam, sun damu har da dabbobi. Bature zai wasiya wa kuliya, ya ce a bar mata dukiya gaba ɗaya.
Sosai.
Yawwa, to amma da ya dawo Afirka ya ga cewa a'a, aina ai za mu iya zuwa masallaci, ai za mu iya kabbara, za mu iya abin nan, amma ya kalli ba mu da gaskiya, ba mu da amana, ba mu da tausayi, ba na tausayin Yusuf, ba na son shi, ba na kaza. Shikenan sai deceiving na kan haka. Gashi za mu shiga masallaci mu yi sallah da sauransu, amma muna fita waje barayi ne, ba kidnappers, informer, yaudara, mai ƙarya, mai cuta, mai munafurci, mai ha'inci, mai mugunta, mai kisa.
Yaudara, ƙarya, cuta. Ha'inci. Wayo.
So waɗannan ababe sai deceiving namu. Mu ba mu da tausayi, amma muna da ibada. Da haka sai ya rusa mana ibada mu da rashin tausayi.
Akwai ibada.
Su kuma suna da tausayi, ba su da ibada, sai ya rusa musu tausayin nasu da rashin ibada. To kaga sai deceiving namu kowanne, inda za mu je mu yi nazari, su Larabawa su gane matsalansu da Turawa, mu kuma sai mu gane matsalan mu.
Mu ma.
To da shi kenan sai a warware abin nan ne. To gaskiya, akram kallah, da a dawo zuwa ga ainihin tambayar ka mai muhimmanci. Babu shakka, wato a Ramadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan duk mutumin da kaga Ramadan ta zo har ta wuce ba ta yi tasiri a rayuwarsa ba, to wannan mutumin yayi asara, kuma wato yana daga cikin asararru ran tashi alkiyama, kuma Bayi da albarka, kuma ba zai yi albarkan ba, ba zai samu alkhairi ba.
Subhanallah. Wayo.
So wannan kenan. To don sa'an nan kuma babu shakka, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama yake cewa man sama Ramadana ɗin nan imanan wa ihtisaban, yana da imani, don Allah baya karɓan aiki sai na mumini. Sa'annan kuma baya ga haka yana neman lada a wajen Allah tabaraka ta'ala. To waɗancan mutane, inda zaka yi nazari, Malam Yusuf, zaka tarar da imanin nasu dama yana da rauni. Ba za mu ce ba su da imani kwata-kwata ba, don ba abin nan, wato ba shine abin a gaban mu ba, amma imanin su akwai rauni. Wannan shine don shi ya jawo musu wannan rigima. Sa'an nan kuma abu na biyu, mai yiwuwa ba su nemi a wajen Allah ba tabaraka ta'ala, kawai dai suna neman rufin asiri, kada a ce su ba musulmi ba ne, kada a zarge shi cewa shi ba musulmi ba ne, tare ya dan rufa kansa asiri, ya yi azumi ko ya yi sallah ko ya kaza ko ya kaza. To don haka duk wanda kuma wato bai yi domin Allah ba, to babu shakka wannan wato ba zai tasiri gare shi ba.
Na'am. To Sheikh, can baya mun dan taɓo batun sittar Shawwal, wato bayan azumin watan Ramadan. To kuma bayan ita sittar Shawwal ɗin, yanzu wacce babbar ibada ce ke gaban musulmi?
Na babu shakka, kaga Allah tabaraka ta'ala ya sanya, jazakallahu khairan, tambaya ne mai kyau. Allah ya sanya mana wannan ibada in ya wuce, wannan ibada ya zo, wannan ibada ya zo, domin kar ya bar mu. Shi yasa ma wani abin nan, wato wanda ba musulmi ba, da ya yi nazari ga musulunci ya ce kai, yana gani fa kawai bari in shiga musuluncin nan. Aka ce masa, me dalilinka? Ya ce to ai su ne waɗanda Allah bai basu su yi nisa da shi ba. Na farko su zo da asuba ku su gan shi, su gaishe shi, su zo da azar su gaishe shi, su zo da la'asar. Ka san abin da yake ba naka ba, wai a gaisuwa ya ɗauka gaisuwa To kaga wai bai nisantar da shi da kansa daga gare su ba.
gaisuwa ce, eh.
Dan haka sa'an nan su zo Juma'a, sa'an nan su zo su yi azumin watan Ramadan, a su yi kaza, su yi kaza, ga aikin hajji. Kaga yanzu misali za a yi preparation na aikin hajji da umra, masu tamattu'i za su yi, masu ifradi za su yi, masu kiran za su yi, wato na ainihin aikin hajji. To kaga kenan bayan sitta Shawwal za mu shiga Zulqa'ada. Dama Zulqa'adati, Zulhijjati, Almuharram duk suna daga cikin watanni alfarma, kuma duka watanni aikin hajji ne. Sai ainihin Rajab shine Mudar, shine waɗanda daga cikin masu alfarma guda huɗu wanda muka ambaci aya na 36 a cikin suratul Tauba ɗazu, wadda ba mun ja ayan gaba ɗaya ba ne. To amma wannan shine ya kawo da kuma sauran waɗansu ayoyi. So ala ayyati halin, kenan ibada na aikin hajji mai girma wato yake biyowa bayan wato ainihin Shawwal ko ibada na Shawwal.
Na'am.
To wato daga aikin haji na wannan lokacin kenan, na sallah, na ƙaramar sallah kenan, wanda kuma daga bisani babbar sallah tana tafe, sai layya.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kamar yadda bayanin ka yake nuna cewa bayan layyan nan ma za ka ga an shiga wani wata, wata ibada ta faɗo, wato daki daki har ma dai ya juyo zuwa lokacin wani Ramadan ɗin.
Ya juyo.
Wato duka da wanda ya hakan ke nuna cewa dai musulmi dai ba a zaune yake ba.
Ba a zaune yake.
Kuma kamar yadda Allah yake nuna cewa dama dalilin halittar ɗan adam shine mutum da aljan, kamar yadda wa ma khalaqatul jinna wal insa illa Yawa, shine da dama dai ai dai bauta din dai, bautar dai Dan shine.
Illa liya'budun. Allah tabaraka.
To Sheikh, musulmi da duna da kufa da ibada a watan Ramadan, amma shi ɗin zaka ga da zarar wannan wata ɗin ya tafi, zaka ga cewa ɗin wasu suna samu su dawo su shiga turbar sauran al'umma, wato ana samun da sauyi. Kaga wasu ɗin sun shiru, rayuwarsu ta daidaita, sun dawo cikakkun mutane, a yayin da wasu kuma zaka ga cewa ɗin gadan-gadan sun waiga, sun koma turbarsu ta da ta baya. To shin wannan ire-iren waɗannan mutane me ya kamata su gane ko kuma su fahimta, ko kuma wani nazari ko tunani ya kamata su yi wa rayuwarsu, ganin cewa babu ma wani al'amari da yake tabbatacce a rayuwar duniya banda Allah da ikonsa, kuma ko ba mutuwa akwai tsufa, kuma komai lokaci ne, wanda ya kamata ɗin a ce sun yi waiwaye, sun koma ga Allah, sun ci gaba da tafikar da rayuwarsu yadda ta kamata?
Gaskiya ne, Malam Yusuf, tambaya ne mai muhimmanci, Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na farko dama mai Ahlari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi. Shi musulmi in the first place ya kamata ya ɗauko Ramadan, wai da Allah ya ce mana Ramadan ɗin, menene Ramadan ɗin nan? Da adanin ne idan ya san shi, idan ya san Ramadan nan zai riƙe shi hannu biyu. Yanzu Malam Yusuf, kuɗi da muka san muhimmancin kuɗi, kaga muna ɓoye shi. Ba zan yadda ka san account ɗina ba, ba za ka yadda in san account ɗinka ba, saboda muna muhimmanta shi, saboda mun san me muke da shi. To amma sanin rashin sanin muhimmancin abubuwa yake sa a riƙe shi, a yi masa riƙon sakai na kashi, in ji Bahaushe. So na farko ya san Ramadan. Na farko a karmakalla, a ce Ramadana da ya zaran ya shigo, Allah cikin ikonsa da tausayinsa da sonmu da yake yi, sai ya kama ƙofofin aljanna kab ya buɗe, sai ya kama ƙofofin wuta kab ya rufe, sai a kama manyan shaidanu wadda suke samu mu je mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, a kama su kab, a sa su a daure, a daure gam, saboda mu a bar mu yi ibada.
Ibada a natse.
Wannan ibadan kuma ana so ya ɗore. To shikenan da aka yi haka, kaga shikenan muka yi ta ibada mu har azumi ya ƙare. To ka sani fa, Malam Yusuf, idan shaida aka ɗaure shi wata guda aka sake shi, kuma yana jin yunwa.
Wai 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 wai.
Kura aka ajiye ta ta jin yunwa, ta jin yunwa aka sake ta, kuma sai ga garken awaki.
Wai wai wai.
Kai ka sa akwai barna.
Za a yi barna. Sai da hali.
To kaga yawwa, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Allah ya halicce mu, kowannen mu akwai wani shedan da aka yi attaching nashi da shi, wadda lahu qarin, ma'ana qarin, wadda shedanin nan shi yake deceiving nashi. Har wani sahabi ya kada baki yake cewa, "Ya Rasulullah, wala anta ya Rasulullah?" Yace, "Wala ana illa, sai dai ni nawa shedanin Allah ya taimake ni ya musulunta." So a sai akwai wani shaidan da yake binka, wani abin na aljanna da yake binka, yayi ƙoƙarin ya riƙa sa maka wasu wasi kaza kaza. Shi yasa da Allah tabaraka ta'ala ya tashi saukar da suran da za a nemi tsari game da sharrin shaitan, duk wani abu zaka ga za a yi isti'aza sau ɗaya ko a kira sunan Allah sau ɗaya, amma sai da Allah ya kawo da sunansa da sifofi, wato gaba ɗaya da uluhiyya da rububiyya da tauhidu sifat, asma wa sifat, kafin nan tukuna aka nemi tsari da shi. Allah sai da ya kawo ya ce, "Qul a'udhu bi rabbin nas." Kaga wannan bi rabbi rububiyya, malikin nas kaga tauhidul asma wa sifat, ilahin nas kaga wannan uluhiyya. Tukunna aka ce min sharril waswasil Khannas.
Khannas.
Saboda sharrin shaitan. Shaitan sharrin sa, deceiving da yake yi, shi yake samu duk abin da kake gani ake yanzu da kake ganin Sudan, duka abin da ka duba fa, na'ibi ne, wannan na'ibi ne ya ce wai an yi masa alkawari ba a cika ba, kaza kaza, ya kawo wannan bala'i gaba ɗaya. Yanzu yan Najeriya da yan wane ne, yan Najeriya wajen miliyan 5 a wajen da makamanta haka duk ana an tagayyara gaba ɗaya. Yanzu yunwa ya fara shiga cikin hatta karso da sauransu. To duk shaidan ne a karam kan. Sai ce kawai ta da zaune tsaye.
To shikenan, dama da zaran Ramadana ya ƙare an sake shaidanu, sai su zo su biyo su, shi kuma sai biyo wa shaidan din, sai ka kalli ma ya zo ya zama tulluka waliyasi, in ji Bafulatin ya tulluka waliyasi wala non non kawo.
Na'am. Akarama. To malam, bayan haka, a lokacin watan Ramadan zaka ga masu arziki, mawadata, waɗanda Allah ya hore musu daga cikin al'umma, waɗanda kuma Allah ya ciyar, suna cirewa daga cikin dukiyoyinsu, suna alkhairai na kyaututtuka, dafa-dafa, soye-soye, cirewa daga tsabar kuɗi su bayar su yi alkhairai. Amma kuma Ramadan yana wucewa sai su tsuke aljihunsu, kamar dama a wannan watan ne kaɗai aka ce a yi wannan ayyuka na alkhairi. Shin malam, idan Ramadan ya wuce, in an yi wannan ayyuka na alkhairi ba sa karɓuwa ne, ko kuwa me yasa waɗannan mutane suke tsuke aljihunsu su daƙile wannan alkhairi da suke? Wasu ma kuma sai wannan shekara ko kuma wannan wata ya zago za su ci gaba da alkhairi. Sannan malam, ai jan hankali da kira dangane da al'umma masu irin waɗannan halaye da ɗabi'u.
Jazakallahu khairan. Malamai sun karantar da mu cewa daga cikin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kunu rabbaniyin wala takunu ramadaniyin. Ku zamanto rabbaniyina, masu bautan Allah, ba masu bautan Ramadan ba. Tsakanin biyu za a yi ɗaya. Ai da dama jahiltar Ramadan din yasa shi yana gani idan yayi a cikin Ramadan shi kenan. Dama kuma Ramadan din tunda kaga ai a daman da Allah ya bamu, ya daure shedan, ya daure kaza, ya daure kaza, ya daure kaza, ba mamaki wannan dama shine watakila dama ba a san marowaci bane, dama ba a san bai da kirki ba, cewa a Ramadana ya buya, ya buya a bayan Ramadan. To da Ramadana ya wuce sai aka ƙara gano cewa, sai aka gano cewa dama asali dama ba mutumin kirki bane. To na Ramadana din ma Allah ba zai karɓa ba, domin kaga ba mamaki bai yi domin Allah ba, tabaraka wa ta'ala bai yi domin Allah ba. Inda zai yi domin Allah, malami su zai yi tasiri. To sa'an nan kuma dama ainihin dukiyar nan mu sani, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. A cikin Suratul Hadid ne ko, I think, yake cewa abin nan, wato Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ku a ciyar daga dukiyar da muka baku wakilci akai. Ba za a baka dukiyar nan kai kadai ne a tattara maka, ya wancan ba bashi ba, wancan ba bashi ba, a tattara maka wannan dukiyar duka ka ce wai kai kadai, la. Wato abincin wane da abincin wane da abincin wane, sai Allah ya bada amanan a hannunka, ta hannunka za su ci, sai Allah ya jarrabe ka. Wannan jarrabawa ne. Ko zuwan nan muna tattaunawa da wani bawan Allah ke cewa da yawa daga cikin masu dukiya, da yawa daga cikin masu mulki, ba su san cewa jarraba su Allah tabaraka ta'ala ke ba, ya ga imanin su, ya ga ya za su yi. Yawwa, sa'an nan kuma akwai inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa wato sa'an nan sai thumma ja'alnakum fil ardi, abin nan wato sai Allah ya sanya mu a bayan ƙasa kamar khalifunsa, linanzura kaifa ta'malun, domin Allah ya duba ya menene zamu yi. To sa'an nan kuma wa ma takunu fi sha'anin wala wa ma takunu fi sha'anin wala tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fi. Duk abin da muke Allah yana kallon mu, ko wajen ciyarwa, ko wajen karatu, ko wajen ibada, ko wajen. To don haka su masu dukiya su sani amanan da Allah tabaraka ta'ala ba su, dukiyar mutane ne da dama Allah ya wakilta su akai. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Inda ba don cewa Allah ya wakilta mu ba, ai da sai shikenan zaman to dukkan mu dukiyar mu equally iri ɗaya ne. Amma akwai mutumin da bai da wayo, sai dai yau ka bashi, gobe ya zo ka bashi, jibi ka da za ka bashi duka, rana ɗaya zai je tona rami ya bayar, ko kuma ya bawa wani kyauta, ko wata in ta yi masa dariya, wata kyakkyawa fara ta yi masa dariya, shikenan sai ya ɗauki dukiyar duka ya bata. Kaga bai da wannan basira, abin nan bai da hikima, bai da wayo. To don haka shi yasa aka ka dubi Suratul Nisa mana, sura ce wadda ta karantar da mu ya za a riƙe dukiyar marayu sai sun girma, waɗanda kuma ya sufaha kuma sai hankali ya zo musu, sai an jarrabe su, sai an yi kaza, sai da shaidu, sai da kaza, sai da kaza, sai da kaza. Sannan har ma kai wanda zaka riƙe aka ce zaka iya sarrafawa daga ciki, kuma zaka dan ci abinci daga ciki, amma ba da israfi ba. Idan mutumin da yake mawadaci kuma da ya kame shi yafi alkhairi. Ka duba irin waɗannan abubuwa baki ɗaya, duka suna magana ne akan kyau ciyarwa ɗin da kyauta da lura da waninka.
So don haka wannan dukiya din da yadda ka ciyar a Ramadana ɗin nan, to ciyar a sauran watanni. Ubangijin Ramadan shine ubangijin sauran watanni. Sa'an nan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala akwai shi in ya ga dama zai baka ladan da ma a wani wata na Ramadan wanda bai baka a cikin Ramadan din ba. Domin shine mai kai din, shine mai Ramadan din, shine mai ladan, shine mai bayarwa. In ya ce a baka, in ya ce a shigar da kai aljanna, a yafe maka, a shigar da kai aljanna, shikenan.
Allahu akbar.
Eh, wannan kenan.
To Sheikh, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo da sauraron mu, ko da dai yanzu aka kunna cikin shirin nan ne da na Najeriya da dumudumunta, inda a yau muke duba darussan azumi da yadda ya kamata rayuwa ta kasance bayan azumin watan Ramadana. Ina tare da babban baƙonmu, wato Sheikh Imam Mujahideen Amin bin Abdulrahman, mataimakin sakatare na Majalisar Malamai ta nan birnin tarayyar ƙasa Abuja, Majalisar Limamai ta nan birnin tarayyar ƙasa Abuja, kuma shine babban limamin masallacin Masjidu Sahaba da ke unguwar Maitama, duka a nan babban birnin tarayyar ƙasa Abuja. Mai gabatar da shirin sunana Yusuf Yakubu Gabasawa. Yanzu kuma za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, za mu ɗora akan inda muka tsaya. Muna masu fatan ba za ku kashe akwatin talabijin ba, za ku dakace mu domin amfanuwa daga alkhairin da ke cikin wannan shiri mai tarin albarka. Mun gode, muna dawowa. Jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirinmu na Najeriya da dumi-duminta. Kamar kuma yadda kuka ji, a yau a cikin shirin muna ci gaba da tattauna darussan da azumin watan Ramadana ya kamata al'ummar musulmi su samu bayan kammala azumin watan Ramadan. Akarmakalla, barkanmu da dawowa.
Jazakumullahu khair.
Madalla. To malam, ta yaya ko kuma yaya rayuwar musulmi ya kamata ta kasance gaba ɗaya yanzu na muka kammala watan Ramadana a shauran watannin da suka ragewa wannan shekara?
Masha Allah. Babu shakka akramakallah, kamar yadda muka faɗa a baya cewa Ramadan makaranta ce, kuma mun ɗauki darussa da dama, kuma alhamdulillah mun yi graduation, ma'ana kenan mun kammala wannan makaranta na wannan dai shekara, na wannan karo. Wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu mun azumci wannan falala ce daga Allah. To wannan ana so ne waɗannan darussa sai mu yi ƙoƙari kuma ya zamanto mu yi applying a rayuwarmu, ya zamanto wato ya yi reflecting, ya zamanto wato a wajen jin kai ɗin, wajen ibada ɗin, wajen sauraron Allah da manzonsa, wajen bautan Allah wato tabaraka wa ta'ala da sauraro, wato kuma biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma girmama na gaba, girmama shugabanci, girmama shugabanni, biyayya ga na gaba, biyayya ga ainihin shugabanci, da kuma tausayi ga na ƙasa, Sa'annan tausayawa matanmu, tausayawa 'ya'yanmu, tausayawa marayu, tausayawa miskinai, tausayawa masu rauni da sauransu.
Na'am.
For example, kaga a cikin watan azumin Ramadan, bana mantawa, a nan inda muke aiki a ICIC, International Center for Islamic Culture and Education, wato Annur Masjid, inda Professor Pantami yake tafsiri.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
So wadda ƙarƙashin jagoranci na Dr. Kabir Kabo Uthman, wadda kuma akwai Board of Trustees, wadda chairman nasu shine Professor Sulaiman Ibrahim, wato mutumin Kogi ne, amma asali mutumin Kano ne, amma ainihin ya zo ya base a Kogi, ko kuma in ce iyayensa suka yi base a Kogi, daga baya ya zama ɗan Kogi.
Na'am. Na'am.
So wadda kuma akwai advisory committee wadda Kolo Mele Kyari, GMD na NNPC yake shugabanta, da kuma sauran dai wato shugabanni wadda suke riƙe da wannan ICICE center ce na amana da alkhairi.
Na'am.
So ni ne technical advisor na DG din, sannan manager one of the directorate, that is CDSW, Community Development and Social Welfare na wannan wato center.
Na'am.
So mun yi medical outreach guda biyu, mun je wajen guragu, mun je wajen marasa ƙarfi da sauransu. Akwai wato su volunteers da muke training 100 da wani abu wadda za su ke taimakawa wajen ayyukan azumi din da sauransu. Akwai abin nan alheri da aka yi musu. Akwai bayin Allah wadda ake identifying daga ainihin satellite town, wadda ake zuwa wuraren su a yi musu alheri da makamantan haka. So kaga waɗannan alkhairan da makamantan haka, kuma wajen ciyarwa ana kashe sama da kuɗi miliyan 72 wajen ciyarwa.
Na'am. Na'am.
Ana ciyar da wato mutane a wannan center kowane yammacin azumi ana ciyar da not less than mutum 1,200.
Allahu akbar. Na'am.
Kafin azumi ya ƙare kaga mutum dubu wajen 40 da wani abu. So ala ayyati halin, wannan center dai tana tsayuwa da ayyuka alkhairi mai yawa. To kenan idan waɗannan ayyuka wannan wata ya wuce, to kaga kamar waɗannan makaranta ne, karatu ne, darussa ne muka yi. Saboda me yasa muka yi darussan dama? Saboda mu yi amfani da su. Ba wai wancan lokacin da muka yi shine mun yi ba, a darasi ne ai. Lokacin da muke yin a cikin Ramadan muna ɗaukan darasi. Da haka bayan Ramadan sai mu yi applying wannan. Da haka ciyarwan ya ci gaba, ibadan mu ya ci gaba, tsoron Allah mu ya ci gaba, gaskiyar mu ya ci gaba, sauran ayyuka duka ya ci gaba.
Sosai. Na'am.
Girmama ka da nake yi cikin Ramadan in ci gaba da girmama ka, girmama da kake yi ka ci gaba da tausaya min da kake yi da tausaya maka da nake yi, duka mu tausayin juna haka har bayan Ramadan.
Na'am.
Haka ake so.
Sheikh, Ramadan wata ne na addu'a.
Na. Na.
Al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya an yi addu'o'i. Ku malamai a nan birnin tarayyar ƙasa Abuja da kuma sauran sassan ƙasar nan kun yi addu'o'i.
Na. Na.
Kun san irin halin da ƙasar nan take ciki yanzu a fannin tsaro, rashin aikin yi ga matasa, talauci, fatara da sauran matsaloli na ababen more rayuwa dai da sauransu, wanda 'yan ƙasa ana ta tsitsi kuma rayuwar da babu daɗi ga mafi rinjaye daga cikin al'ummar ƙasa.
Na.
A wannan wata malam da kuka duƙufa, mun san kun yi addu'o'i a majalisunku da kuma an hau mambura na masallatai ne da kuma addu'o'i na ƙiyamul laili da sauransu dai da tuhajjud, duk kun yi addu'o'i. Malam, la'akari da halin da ƙasa take ciki, wani irin addu'o'i kuka yi a wannan lokaci, kuma wani zato kuke kyautatawa ga wannan ƙasa zai biyo baya daga Allah Subhanahu wa ta'ala na kawo ɗauki ga halin da ƙasar take ciki da kuma al'ummar ƙasar?
Jazakumullahu khairan. Tun daga farko cikin abin nan tambayan ka bani wato wani haske dangane da shin azumi wato watan addu'a. Malaman tafsiri suka ce idan ka lura daga inda Allah ya fara maganan azumi, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, yana cikin bayanin azumi kwatsam sai ya yanke sai ya kawo magana addu'a, sai malamai suka ce watan addu'a.
Na'am.
Da zara an ga wata Allah yana karɓan addu'an bayi gaba ɗaya har Ramadana ya ƙare. Dan haka sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai kuma ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila, sai ya ci gaba da magana azumi din.
Na'am.
To da wannan malaman tafsiri suke gane cewa watan addu'a ne.
Na'am.
To dan babu shakka a karamakallah mun yi addu'a tukuru, mun yi addu'a da gaske. Kuma dama ai idan ka dubi lokacin da yaƙin Badar an yi shi a cikin azumi ne, a 17 ga watan azumi aka samu nasara.
Na'am.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kwana daga wato ainihin magariba har gari ya yana addu'a, ya juya alkebbarsa yana addu'a, yana roƙon Allah nasara Har Sayyidina Abubakar ya zo ya ce, "Cire riganka, Allah ya karɓa.
Na'am.
Juya riganka, sa riganka ya Rasulullah, tashi, Allah ya karɓa."
Akbar. Na'am.
So da kuma Annabi ya samu nasara, sai da ya zauna a wajen yaƙin Badar kwana 3 yana gode wa Allah.
Allah.
Kwana 3 yana gode wa Allah.
Kwana 3.
Eh, yana gode wa Allah. Eh, saboda wato ainihin nasara da aka samu. To duk a cikin Ramadan kaga addu'o'insa, wato ya nuna cewa watan addu'a ne. To babu shakka mun yi addu'a ga ainihin wannan gwamnati wadda take ci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mata basira a yawan kwanaki da kuma ta kammala duk abin da ya kamata a kammala, a yi signing abin da ya kamata a yi signing, sa'an nan kuma a gama lafiya.
A gama a wanye lafiya.
Mun yi addu'a, a wanye lafiya.
A yi hand over lafiya.
Allah kuma ya sa ya aiwa abin da suka gabatar na alheri, Allah ba su alheri, abin da suka yi na kurakurai, Allah ya fi musu. Ko las da muka kasance da shugaban kasa ranar sallah, sai yake cewa wato gaskiya shi yana yi mana ban kwana ne don Ramadana 9 Allah ya hore masa yi akan mulki a shekaru 8 ɗin nan. Kuma ya san 'yan Najeriya sun yi haƙuri da shi, kuma yana neman gafara, duk da cewa ya dan ba mu dariya, ya ce ƙauyensa Daura bata wuce kilomita 8 da ainihin Nijar ba. Da haka in ya ji Najeriya sun fara ihu ha, sai ya haka. Ka gane ai, yawa ya ba mu dariya, yawa Ya dan yi mana barkwanci haka.
Eh, barkwanci.
So ala ayati halin wannan kenan. To sa'an nan kuma muna kyautata zato, muna addu'a mai tsanani ga ainihin gwamnati mai zuwa, saboda gwamnati mai zuwa ta sha bambam da gwamnatoci da dama.
Allah.
Allah ne ya zaɓo mana. Despite the fact that duk wani wahalan da aka ce an matse kuɗi, an wahal da bayin Allah, an ɗauke kaza, an ɗauke kaza, an hana kaza, an takura kaza, an yi kaza, amma Allah sai da ya ce lallai fa ya nuna wa duniya addininsa tana sama. Sannan kuma waɗannan bayin Allah, Allah ne ya zaɓo mana su.
Haka ne.
Allah ne ya zaɓo mana su, haka za mu faɗa. Kuma ya Allah, yadda ka zaɓo mana su, Allah ka ba su ikon yin aiki. Allah ka nuna wannan musuluncin da suka ce Muslim Muslim ɗin nan, kaga kenan sun raɓe a bayan musulunci, to Allah ya sa su yi musulunci, dan musulunci alheri ne daga farkonsa har ƙarshe.
Har ƙarshensa.
Da haka kuma muna ta ba su shawarwari, domin ina ɗaya daga cikin wato ainihin members na Supreme Council for Sharia. Supreme Council for Sharia da ainihin majalisar limamai da Izala da kaza suna wato playing role mai girma towards yadda za su ja hankalin shugabanni domin su nuna musu ga wajibin da yake kansu, ga al'ummarsu, ga abin da ya kamata su. Da haka muna tare da su 100% kuma muna musu addu'a. Ita kanta Supreme Council for Sharia muna yi mata addu'a na musamman, saboda ta ci gaba da guiding din wato ainihin shugabanni. Kuma muna fatan alkhairi ga wannan ƙasa, kuma Allah ya yaye mana duk wannan musiba da tashin hankali da rashin wato tsaro, don yanzu babu tsaro sai tsoro.
Duk lallai kam.
Yawwa, kuma ka san dama kuma dawa ta yi tsada, sai a yi dawa.
Gaskiya.
So Allah, in an yi dawa kuma za a dawo ba.
Lallai Allah ya kiyaye.
So Allah dai mana tsari. Eh, muna ta addu'a.
Sheikh, wani ɗan kira za ka yi ga dai su waɗannan jagorori da mahukunta, wato masu dai riƙon madafan iko, akan yin wani abu ga matsanancin hali da 'yan ƙasa suke ciki?
Na. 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 Allahu akbar. Babu shakka akramaka Allah, na farko Allah ya ce a cikin suratul Nisa, walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Allah ya yi mana wasiya da magabatan mu duk mu ji tsoron Allah. So ni ma ina musu wannan wasiya. Abu na biyu, ina gaya musu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa ya Allah, duk wanda ka ba wakilta masa shugabancin al'ummata, ko suna da yawa ko suna ‘yan kaɗan, sai ya kuma yi musu gaskiya da adalci da taimako da tausayi, Allah ka tausaya masa, Allah ka yi masa adalci, Allah ka yi masa wato alkhairi. Ya ce ya Allah, idan kuwa saɓanin haka yayi, Allah shi ma ka gallaza masa. To don haka ina tunatar da su hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ji tsoron Allah kuma su yi abin da yake daidai. Sannan kuma muna fatan musu alkhairi.
Sheikh, akan dai batun addu'a ɗin nan, an san cewa ku kun yi addu'o'i kamar yadda ka yi bayani tuƙuru, amma za ka ga da zarar watan Ramadan ya wuce, an yi wa sarere, an yi wa addu'a riƙon sakainar kashi, ba a duƙufa a mai da himma yadda ya kamata, musamman ga matasanmu.
Na. Na.
Wace shawara za ka bi wa al'ummar Najeriya a kan sake ɗaura ɗamarar yin addu'a yanzu da aka kammala watan Ramadana, domin ganin cewa ɗin ita addu'a ɗin ita ce ma ta zaunar da kowa da ma ƙasar nan lafiya?
Lafiya, ƙwarai da gaske. Wannan confirm, wato makiya wannan ƙasa mai alkhairi mai albarka Najeriya, su kansu sun a lissafin su baki ɗaya suka ce confirm, wato addu'o'i da ake a Najeriya shi yake kuɓutar da Najeriya. Saboda lallai Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Lalle ubangijin ku ya ce ku kira shi, zai amsa muku, kuma yana jin daɗin mai kiransa. Wani gurin ma ce ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum, da ba don addu'o'in ku ba ma Allah tabaraka wa ta'ala baya ba zai ma lura da ku ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana son mai roƙonsa. Da haka a Najeriya ana yin addu'o'i, ayi karatun Qur'ani, ayi ibada, ayi kaza nau'o'i, ayi sadaka, ayi kaza, ayi addu'a. So wannan addu'an ma ya ƙara nuna cewa wani bature da aka tambaye shi ya ce shi in dai za a tambaye shi ina Allah yake, ya ce zai ce a Najeriya yake. Saboda ya ce duk irin abun da aka yi Eh, wallahi tallahi, ya ce gaba ɗaya ce Najeriya sai ka kalli abun ya zo ya wargaje.
An yi ƙwalle-ƙwalle.
An ce 2000 an kaza za a wargaje, an ce 2000 an kaza za a wargaje, amma duka hatta waɗansu bayan Allah masu makirci su kuma a cikin Najeriya wanda ba mu ba suka ce wallahi sun sadaukar abubuwan da suka yi da sauransu ba su samu, suka ce sun sadaukar saboda addu'a. To don haka da mu yi wannan addu'a, hatta ya zamanto addu'an ya shafi kowa da kowa, har da wanda ba musulmi ba, ya zamanto a zauna lafiya, ƙasa kuma ta zauna lafiya, shugabanni a zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya, kuma a samu ci gaba da alkhairi. Allah dai tabaraka wa ta'ala ya amsa addu'a.
Sheikh, an kammala zaɓen 2023 lami lafiya. Yanzu ana jiran rantsuwar sabbin jagororin al'umma. Wace shawara za ka ba su akan cika alƙawuran da suka ɗauka, riƙe amanar al'umma da ta ƙasa da kuma jagoranci na gari?
Na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'mal binniyat. Lallai ku sani dukkan aiki da kyakkyawan niyya da niyya, wato in dai kana da niyyar ka kyakkyawa ce, to Allah ne zai supporting ɗinka, zai taimake ka. Shine ma'ana action must be judged according to intention. If your intention is good, Allah will support you 100%. So don haka Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake su idan suna da kyakkyawan niyya akan alƙawuran da suka yi. Da haka mu kuma 'yan ƙasa sai mu bi su da addu'a, Allah ya ba su ikon cikita wannan alƙawarin. Amma muka kuskura muka bi su da tsinuwa da sauran, sai mu lalata su. Kuma sa'an daga ƙarshe yanzu ka dubi ya kai gafa lokacin da Albashir yake kan mulki, suna so su iya tafi 'yan Sudan, idan ka hau mimbari baka tsine masa ba, sai a ce na'ibi ne zai sallah juma'a mai zuwa. To yanzu sai suna cewa Albashir ya dawo so 1000, so 1000, ya yi shekara 1000. Waye ya jawo su? Waye suka jawo kansu? Su suka jawo kansu. Da haka mu dage da addu'a cewa mun ba su shawara, muna ba wa shugabannin shawara su ji tsoron Allah, su yi adalci, amma mu kuma za mu bi su da addu'a, Allah ya ba su ikon yin wannan adalci insha Allah.
A ƙarshe, Sheikh, wace shawara za ka bi wa 'yan Najeriya kan biyayya ga shugabanni tare da ba su haɗin kai wajen tafikar da ayyukansu na jagorancin al'umma?
To babu shakka shawaran ba zai wuce shawara ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato za mu in muka rayu za mu zo wani zamani za mu kalli abubuwan mamaki da dama, amma duk da haka ko da wato an shugaban da yake shugabanmu ne bawa ne ko kuma yana ƙasa da mu, to mu yi masa biyayya. Wannan shine adalci, wannan shine daidai, wannan shine musulunci. Mu yi biyayya ga shugabanni, babu fito na fito a musulunci ga shugabanni. Irin bin titi da ake yi ana ta sa kwalaye, ana ihu, ana wane ne, duk ba zai kawo alkhairi ba. Ba a yi wa shugaba irin wannan, illa iyaka ana yi wa shugaba addu'an alkhairi, sa'annan kuma a bashi shawarwari. Sa'annan kuma although akwai wani magana nan Usaimin yake cewa dama kamar yadda manzo Allah ya karantar cewa a bawa shugabanni shawara tare da su, ka je ka same su secretly ka ba su shawara. Allahumma sai in sun tattoshe windojinsu da kofofinsu wadda ba za ka iya zuwa ba, to za ka iya akan mimbari ka ba da waɗannan shawarwari. Suka ce amma wannan ma sai an samu wannan cewa an toshe kofofi da windoji, cewa shugaba ya tattoshe ko ina.
Ya yi kunnen ƙashi.
To sai ka yi yadda akan mimbari mai yiwu akwai na kusa da shi wadda ya je masallacin ya ji, zai je kai masa. Amma idan dai shugaba ya buɗe kofofinsa, ya buɗe windojinsa cewa ka zo ko yaushe ko cikin dare ka gaya masa shawara, to haramun ne ka hau kan mimbari kana ta wani zagin shugaba, kana cewa ba za mu sha garin kwaki ba mu kasan nan kaza kaza kaza. Wannan duk wannan dan wuyoyi kenan zai maka irin waɗannan abubuwa, amma ba dai mutumin kirki. Eh, ba dai malamin kirki.
Na'am, to Allah ya bada ikon gyarawa.
Allahumma amin.
Sheikh, muna matuƙar godiya, Allah ya saka da alkhairi da amsa goron gayyatar mu tare kuma da kasancewa tare da mu, duk da hidimomin har yanzu ba su kare ba, suna nan da yawa, aka samu aka daure aka zo cikin wannan shiri. Allah ya saka da alkhairi da kuma fatan za a koma gida lafiya.
Jazakumullahu khairan. Allah ya albarka, Allah ya saka.
Amin summa amin. To masu kallo da sauraron mu, ba don mun gaji ba, saboda hali na lokaci, a nan za mu ja labulan shirin. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Najeriya da ɗumi-ɗuminta, kamar yadda kuka ji inda muka tattauna darussan azumi Da yadda ya kamata rayuwa ta kasance bayan azumin watan Ramadana. Kun ji batutuwa daban-daban daga bakin babban malaminmu kuma ɗaya daga cikin jagororin wato addinin Musulunci a nan babban birnin tarayyar ƙasa Abuja, shine Sheikh Imam Mujahid Amin bin Abdulrahman, mataimakin sakatare na Majalisar Limamai ta birnin tarayyar ƙasa Abuja, kuma shine babban limamin masallacin Masjidu Sahaba da ke unguwar Maitama. Jagoran shirin sunana Yusuf Yakubu Gabasawa. Mun gode kowa da kowa, har da babban jagora kuma abokin aiki Sadiq da ya tsaya tsayawar daka wajen kammala wannan shiri ya zo muku cikin nasara. Allah ya saka da alkhairi. Mun bar ku lafiya.
Rayuwa tana da muhimmanci, haka zalika abin da ya shafi rayuwa. Rayuwarmu a yau shiri ne mai ɗauke da duk wani al'amari da ya shafi rayuwarmu na yau da kullum, kamar ilimi, fannin noma, siyasa, kasuwanci, tattalin arziki, fasaha da kimiyya, tarbiyya da tsaro. Muna tattaunawa da masana a fanni daban-daban domin ilimantarwa da kuma faɗakar da ku akan al'amuranmu na yau da kullum.
Da ya faru a arewacin Najeriya yanzu, irin system ɗin ne suka juya shi, suka modernizing ɗin shi, shine suka kawo mana wannan neocolonialism era.
Amma yau zan yi fallasa, wanda bai sani bai sani, wanda bai da ilimin zan gaya mai. Domin hatta waɗannan kashe-kashen da na faɗa, wasu da yawa suna ma zuwa su hau jirgin su tafiya su je su dawo, amma ba su san da wannan kashe-kashen ba.
In ba foundation, ina gini?
Babu gini.
Duk abin da ka zo ka gina akan ƙarya ko muzantawa ko rashin gaskiya, wallahi dukkan sa rushewa zai zo.
Da shi ilimi dama, kamar yadda masana suke cewa, muna yin shi ne saboda ya zama mana fitila na rayuwa, amma ba wai dole shi zai riƙe mu ba.
Kuma idan muka tsaya muka duba mafi yawancin masu asasa wannan fyaɗen, za ka ga cewa yana tasirantuwa ne ga malaman tsibbu ko kuma bokaye na tsibbu.
To saboda rahamar Ubangiji tabaraka ta'ala da tausayin shi shine ya sanya mana wa'annan lokutan ta yadda za mu yi aiki ɗan kaɗan a ruɓanya mana ladaddaki da yawa.
Za ku iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin a kowace ranar Laraba, misalin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 7:30 na yamma. Za mu sake kawo muku maimaicin shirin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na kowane ranar Juma'a. Tozali TV, idonku a ko'ina.